Shugabannin Birtaniya, Faransa da Kanada sun bayyana kaduwa da halin da ake ciki a Gaza. Majalisar Dokokin Hungary ta amince da ficewar ƙasar daga Kotun Duniya ta ICC. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da jan ƙafa don kasara tattaunawar sulhu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce shi da shugabannin ƙasashen Faransa da Kanada sun kaɗi matuƙa da tsananin farmakin da Isra'ila ke kaiwa a Gaza, inda suka ƙara kiran tsagaita wuta. Starmer ya shaida hakan ne ga Majalisar Dokokin Birtaniya bayan fadda sanarwar haɗin gwiwa da shugaban Faransa Emmanuel Macron da na Canada Mark Carney. Sun jaddada buƙatar tsagaita wuta a matsayin hanya ɗaya tilo ta sakin mutanen da Hamas ke tsare da su a Gaza. Sun kuma bayyana adawa da ƙwace matsugunai da Isra'ila ke shirin yi a gaɓar yamma. Shugabannin sun kuma nemi Isra'ila ta bayar da damar ƙara shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Nan gaba a yau ake sa ran Prime Minister Starmer da Ministan Harkokin Waje David Lammy za su sanar da cikakken matakin Birtaniya, wato matakin da Birtaniya za ta ɗauka. Suka ce suna so tsara martaninsu saboda an ja yaƙin fiye da kima. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Hungary sun amince da ƙudurin ficewar ƙasar daga Kotun Duniya ta ICC bayan da ƙasar ta ƙi bin umarnin sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Gwamnatin ta Hungary ta zargi kotun da nuna siyasa. Fadar gwamnatin a Budapest ta fara ɗaukar matakin ne lokacin da Prime Minister Viktor Orban ya karɓi bakuncin takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu yayin wata ziyara da ta kau da kai daga sammacin. A watan Nuwamban da ya gabata, Orban ya gayyaci Netanyahu kwana guda bayan da kotun ta ICC ta ba da sammacin kama shi kan laifukan yaƙi a Gaza. To ana shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da jinkirta shirin tattaunawar sulhu a wani mataki na cigaba da yaƙin mamaya da take yi, duk da matakin shugaban Amurka Donald Trump na shiga tsakani don samun tsagaita wuta nan take. A jiya Litinin Trump ya tattauna ta wayar tarho da Zelensky da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin, yayin da jami'an Rasha da Ukraine suka gana a Istanbul a ranar Juma'a a karan farko a tattauna ta kai tsaye kan rikicin a tsakaninsu fiye da shekaru 3 da suka wuce. Sai dai kuma sun gaza cimma wata yarjejeniya, inda Zelensky ya zargi Putin da tura daƙiƙai zuwa taron tattaunawar. Shugaban Taiwan Lai Ching ya ce ƙasarsa na buƙatar tattaunawa da wato tattaunawa zaman lafiya da China, to amma ya ce ƙasar za ta ci gaba da ɗaukar matakan ƙarfafa tsaronta ko da Beijing za ta nemi tirsasa ikirarinta na mallakar tsibirin da ƙarfin soji. Kalaman na Lai na zuwa ne yayin da ya cika shekara guda a karagar mulki. A baya dai China ta bayyana shi da ɗan aware bayan da yi watsi da tayin tattaunawa. A yan shekarun baya China ta tsananta atisayen soji a kusa da Taiwan a wani mataki da ake wa kallo na tsokanar fada. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To an gaida Abdullahi Tanko Bala da ya karanto mana labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta bayar da umarnin rushe wasu rukunin gidaje. Za mu ji dalilinta na yin hakan. Muna kuma tafe da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da kuma Lafiya Jari. Amma za mu fara ne daga ƙasar da ta fi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Masana tsaro a Najeriya sun buƙaci hukumomi su tsaurara tsaron intanet domin magance matsalar 'yan bindiga a ƙasar. A baya-bayan nan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun koma ga kafafen sada zumunta da nufin ɗaukar hankalin matasa domin su shige su. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kafafen sadarwa irin na TikTok da Facebook na zaman sabuwar dabara faruwa a ɓangare na boko ta haramun ko kuma ɓarayin dajin da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Masu ta'addar dai kan yi ƙoƙari na nuna bajinta da kila ma irin nasarorin da suke takama da su a kafafen na zumunta da nufin ɗauka ta hankali da kila jawo ra'ayi a tsakanin dubun dubata na matasa.
Ko a makon jiya dai alga misali, babban hafsan tsaron tarayyar Najeriya ya ɗauki lokaci yana neman ƙaryata wani faifan bidiyo da ƙungiyar ta Boko ta haramun ta fitar. Faifan kuma da ke ƙoƙarin nuna nasara ta ƙungiyar bisa jami'an tsaron ƙasar a garin Marte da ke can a jihar Borno, kuma tungar ayyukan na ƙungiyar. Kabir Adamu dai yana zaman shugaba na kamfanin Beacon Consult, kamfanin kuma da ya gudanar da bincike bisa rawa ta masu ta'adda a kafafen sadarwa.
Kafan Starlink kana iya kasancewa kana nan Najeriya ka saya, za a zo ne kawai a kafa maka, amma ita gwamnatin Najeriya kusan ba ta da dama na ta sa ido ta ga shin me ake a cikin wannan. To ya bai ma 'yan ta'addan nan dama wurin samun ƙarfin shiga yanar gizo, kuma su ringa amfani da kafofi na yada zumunta kamar TikTok wurin yada manufofinsu. Kuma ba komai ba ne, canji ne na fasali na siyasar duniya, wanda kowace ƙasa da take son ta samu ci gaba to sai ta yi la'akari da wannan canjin, ta ƙarfafa hanyoyi na inganta tsaronta na zahiri, wato physical kenan, da kuma tsaro na yanar gizo, wato cyber security. Gaskiya a nan ne muke da ɗan rauni a Najeriya.
Ko bayan sashen na arewa maso gabas dai, can a arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ma masu ta'addar sun gano TikTok ɗin, kuma suna amfani da shi wajen nunin kamammu da kila ma'aikin saƙon neman fansa. A mafi yawa na lokuta dai hotunan kamammun a cikin yanayi mara kyawu kan ɗauki hankali a ƙoƙarin tabbatar da gazawar jami'an tsaron da ke farauta turji. Munif Fulagirke na bin diddigin rashin tsaro a yankin na arewa maso yamma, kuma ya ce da akwai alamu na ƙaruwar kafar sadarwa ayyukan ɓarayin dajin.
Ƙasa Najeriya yanzu mun fara samun waɗannan inda suke ja waɗannan matasan ko dai don burgewa ko kuma don a ba su wani abu. To kuma babu abin da yake tasiri a yau irin talauci ma matasa, shi yasa ake ribatar su dandanan da ɗan ƙaramin abu sai a samu a ɗauke su su koma su shiga wannan harkar ta'addanci.
Akwai kuma tsoron ɗauka ta hankali da kila jawo ra'ayin na matasa na iya soyin fasali a cikin yaƙin da ya share shekara da shekaru a halin yanzu. Ali M. Ali ƙwararre ne a kafafen na zumunta, kuma ya ce ana buƙatar tsantsan nufin tantance aya da matsa kota cikin batun saƙonnin na ta'adda.
A da kafin zuwan wannan zamanin, ai in ka kula, mu muna matasa shekaru aru aru baya, kafofin talabijin lokacin ba su yi watsu ba ma, ai yawanci za ka ga ko da inkiyar mutum sai a danganta shi da wani jarumi na fina-finan India, sai ka ji an ce wane shine Jitendra, ko kuma haka yan bal ka ji wane, ka ji an ce Ali Pele, saboda ta sinima ta talabijin. To yanzu duk wannan sinima da talabijin ta dawo waya. To kuma sai kasance saboda wannan ta dawo waya, ta haka 'yan Boko Haram suke isar da sakonninsu don su janyo hankulan matasa wanda ba sa tantancewa me zahiran da ya kuma ya saba hankali.
Cikin watan jiya talle sama da mutane 100 ne masu ta'adda sai kai ga hallakawa a cikin yaƙin da ke da sauyin launi da kila aikin sako a zuciya su dama cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na yunkurin kare muhalli duk dai a Najeriya. Gwamnatin jihar Legas da ke kudancin ƙasar ta bayar da umarnin rushe wasu rukunin gidaje da ta ce an gina su ne tun da farko a kan hanyar ruwa. Gwamnatin ta ƙara da cewa ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da hana ambaliya yayin da damuna ke kankama. Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani daga Legas.
Su dai waɗannan gidaje na alfarma wanda Bature ke cewa estate an keta dokar hukuma ta inda yin waɗannan gidaje kan haifar da ambaliyar ruwa sabili da haifar da tsaiko ta hanyar ruwan kogin na Ikota. Bayan ziyartar waɗannan wurare kama daga Lekki, lardin Ikota da Megabond, kwamishinan kare muhalli na jihar Lagos, Mr. Tokunbo Wahab, ya tabbatar da cewa fara bayar da kashedi na farko na nufin duk mazauna gidaje su fita tun kafin a far musu da kayan aikinsu na rusau.
The notices are not timed, but they are also, they have been telling them, just find a way to move your things and then we have a balance.
Yana cewa tunda an bayar da dokar fita ya zama wajibi duk mazauna yankin su fara ficewa da kayayyakinsu ba da wani ɓata lokaci ba. Estate estate ɗin da abin ya ritsa da su gidaje ne na haya, wasu kuma sun saya kuma da 'yan karen tsada, sai dai sun sayi abin da Bahaushe kan ce jabu. A yayin da na tuntuɓi ɗaya daga cikin masu irin waɗannan gine-gine da ake kira developer a turance, Mr. Femi Rogers, kan ko me zai ce bisa irin wannan doka da gwamnati ta ɗauka.
There was no approval from the local government and they went ahead and built. So clearly they contravened the law. I believe the law should be upheld.
Batu na gaskiya, waɗanda suka yi wannan gini ba su samu amincewa ba daga ƙaramar hukuma, suka ci gaba da gini wanda yin hakan ya saba wa doka.
Amma na yi imani da cewa doka za ta hukunta kowa ya karya ta. To sai dai a cewar babban sakatare na ma'aikatar tsare-tsare na kare muhalli na jihar Legas, Mr. Tunde Bisu, ya ce doka kam dole ne a bita tunda dai ba a daji ake ba.
Everybody must respect the rule of law. That is all that is the government is saying and the residents are saying, and I believe that even the various developers too will believe in it.
Na yarda da cewa kowa dole ne ya bi dokar ƙasa, kuma ya zama wajibi kowa ya san cewa ba a daji ake ba, ta inda kowa zai yi abin da yake so.
Otherwise, there can't be any meaningful development in a jungle or in a lawless society. It's only where there is order that you can help anything.
A halin yanzu kuwa babu yadda za a ci gaba ba tare da bin doka ba. Kwamishina Wahab ya tabbatar da cewa duk wani gini da ya haifar da tsaiko wanda zai iya haifar da ta'annanci lallai ne gwamnati ta shiga tsakani.
The limits into the right of way for the cutter, and we've asked them to cut it off and push the sand back and then give us all the documents.
Yana cewa masu ginin Moribund Estate su katse ginin nasu tare kuma da miƙa gwamnati dukkan takardu da suke ikirarin suna da shi na mallaka.
Stop working here. Give us the documents. And we want to believe they will comply. And if they don't, we will the big stick.
A yayin ƙoƙarin jin ta bakin waɗanda abin ya shafa kuwa, sun yi fuskar shanu bisa la'akari da asarar da suka tafka a waɗannan wurare. A yanzu kuwa ɗaiɗaiku na fara ficewa daga cikin waɗannan gidaje domin doka ta yi halinta. Mansur Bala Bello, DW Hausa daga Lagos a Najeriya.
To shafinmu na intanet dw.com/hausa ne wannan shirin ke zuwa muku kai tsaye da kuma shafukanmu na sada zumunta a Facebook da kuma YouTube tare da ni Salihu Adamu Usman. To tun da mun yi bankwana da Najeriya a shirin, bari kuma mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. A karon farko gwamnatin ƙasar ta fito ta yi bayani kan dalilinta na zaɓen harshen Hausa daga cikin dukkanin harsuna a matsayin harshen ƙasa da a nan gaba ka iya kasancewa harshen aiki. Wasu dai na ganin nan gaba harshen ka iya maye gurbin Faransanci da al'ummar Nijar ɗin suka gada daga Turawan mulkin mallaka na Faransa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tsawon kimanin mintuna 40 ne dai Dr. Sumana Bubakar, minista kuma daraktan fadar shugaban ƙasa kuma mai magana da yawun gwamnati, ya shafe a tattaunawar da aka yi da shi ta gidan talabijin na ƙasa na RTN, inda ministan ya ce ya yi matuƙar mamaki kan yadda ya ji wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka karkata manufar wannan mataki da aka ɗauka na ƙuduri mai lamba 12, inda suka bashi wani launi na daban domin saka rudani tsakanin 'yan ƙasa.
Le Hausa est une langue parlée, comme le Gourmanche est une langue parlée, comme le Fulfulde est une langue parlée, comme le Toubou est une langue parlée, comme le Germain Sonraï est une langue parlée.
Ya ce, Hausa ko Gurmanci ko Fulatanci ko Buzanci ko Tubanci ko Zabarmanci, Sanwayanci, don harsuna ne da ake magana da su a ƙasar Nijar, kuma babu wanda ya fi wani a fannin daraja, duk ɗaya suke.
Et parmi ces langues, on a distingué le Hausa comme étant la langue nationale.
Sai dai kuma ganin abubuwan da suka wakana a wannan ƙasa tun bayan da aka yi juyin mulki, inda ya kai mu ga rungumar aƙida ta samun cikakken 'yancin kai, to shine ya sa a cikin harsunanmu da ake magana da su a Nijar aka ce a zaɓi harshe guda da ake gani idan za mu koma ga amfani da harshenmu na gida zai fi sauƙi ga kowa.
On a présenté des langues parlées, et parmi ces langues parlées, on a distingué le Hausa comme étant la langue nationale. Ici, l'idée est de placer toutes les langues sur un même niveau, sur un Nigériens vont apprendre très rapidement. Une langue qui aujourd'hui même est pratiquée et parlée par une grande majorité des Nigériens.
Ina ganin ba tare da nuna son kai ko wata manufa ba, idan ana son harshe da 'yan Nijar suka fi yawan magana da shi, ai shine harshen Hausa.
Quelle langue allons-nous choisir? Toute considération à part et en toute sincérité. Mais bien sûr, le Hausa.
Da yake magana kan wannan batu, Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar hula ta Sedal Bar Diashi Nijar, ya ce lalle shi ya fito ne daga kabilar Sanwayawa kuma ya girma a yankin Hausa. Amma a ganin shi, duk da cewa Hausa ita ce aka fi amfani da ita a Nijar, amma ya kyautu a ce gwamnati ta ja baya kan wannan batu.
Mu mun so da magabatan ƙasa masu jagorancin ƙasar Nijar yau da su ja da baya. Saboda ƙasar ba ta san wani tashi hankali ba kan harkar kabila ko wani sasan shi da mine ba mu ga me yasa wanga abun zai kace ce ku ce haka ba.
Shi kuma Idagero, wani tsohon soji ne da ya fito daga kabilar Zabarmawa, ya ce lalle akwai rashin fahimta a cikin wannan lamari.
To mu Zabarmawa abu da muke gani, kowa ya saya bisa harshen nashi. Ba ke za a mai da Zabarmanci a Hausa ba. Ba za a cewa da a ɗauko Hausa a mai da sa Zabarmanci ba. Ba za a iya cewa an ɗauki Buzanki a mai da sai Hausa ba. A'a, ba haka ba take. Amma lalle Hausan mutane da yawa suna magana Hausa da yawa. Ni ba Zabarme ne, amma ni Hausa nake yi. Yanzu ko ina magana ma an san dai ni ba Zabarme ne. Mai furtan Hausa nake gayi.
Mutane da dama dai sun yi zargin magabatan ƙasar ta Nijar da nuna ɓangaranci wajen zaɓen harshen na Hausa a matsayin wanda aka fi amfani da shi a ƙasar.
Wanda a cewar mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar, Dr. Sumana Abubakar, mutane su sani cewa babu komai a zuciyar shugaba Tchiani sai kyakkyawar aniya ta aiki don ƙasa da kuma 'yan ƙasa.
Jamais il ne viendra à l'idée du gouvernement.
Ya ce, babu wani nufi a zuciyar gwamnati ko ta shugaban ƙasa Tchiani na cewa a fifita harsuna ko ƙabilu a wannan ƙasa. Ya kamata kowa ya san cewa batun zaman tare tsakanin al'ummar ƙasarmu batu ne wanda babu wani wanda zai yarda ya kama shi cikas ta sabili da wasu bukatu na daban. Don haka ina ganin yana da babban muhimmanci 'yan Nijar su yi wa wannan gwamnati kyakkyawan zato, domin muna yin komai ne da kyakkyawar manufa. Burin shine na samu harshe da zai fi mana sauƙi a fannin sadarwa tsakanin 'yan Nijar gaba ɗaya. Amma ba mu taɓa tunanin cewa wannan harshe ya fi wannan daraja ba. Kuma abin da ya fi bamu mamaki, ta yaya ne aka yi mutane suka karkata batun suka mayar da shi kan batun kabila? Domin babu inda aka yi batun kabila, batu ne ake na harshe.
Nulle part il n'est fait mention d'ethnie.
To sai dai abin jira a gani shine ko wannan ba da haske da mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar ya yi zai taimaka wajen kwantar da wannan cece kuce ko kuma a'a. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To lallai bari mu ga abin da lokaci zai nuna akan wannan batun a jamhuriyar Nijar. Madugun 'yan adawa a ƙasar Kamaru Maurice Kamto ya zargi gwamnatin Paul Biya da ƙoƙarin hana shi shiga zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban 2025 bisa dalilin rashin shiga zaɓukan 2020. Wannan al'amarin dai ya jawo cece kuce a tsakanin 'yan siyasar ƙasar. Daga Kamarun wakilinmu Zakari Sadu ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hana Kamto shiga zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba zai iya tada hankali magoya bayansa. A gefe guda kuma ƙauracewa zabukan da ya yi na iya maida hannun agogo baya, duk da cewa masanin shari'a ne. Louison Isomba ta ƙungiyar farar hula kuma makusancin jam'iyya mai mulki ya ce.
Pour être candidat à la présidence de la République au Cameroun, il faut être investi par un parti.
A kowace jam'iyya ana zaɓen wanda zai tsaya takarar zaɓe, wanda ya zo daidai da dokar zaɓe. Ƙauracewa zaɓe wannan zaɓin kowa ne, amma kuma babban kuskure ne a siyasance. Ayar doka mai lamba 121 ta kawo haske kan lamarin. Idan kana so ka zama ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa, dole ne jam'iyya ta gabatar da kai. Yanzu idan baka da mutanen da aka zaɓa na kansilolin jihohi ko na 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi, ba za ka iya tsayawa takarar zaɓe ba.
Il faut être investi par un parti politique.
Akwai wasu jam'iyyu da ba su shiga zabukan 2020 ba, ko da kuwa suna da sanatoci da shugaban ƙasa ya naɗa, amma sun gabatar da ɗan takara na zaɓen shugaban ƙasa, in ji Barista Sheikh Ali Assad na jam'iyyar MRC.
L'UPC n'a pas participé aux élections de 2020.
Jam'iyyar UPC bata shiga zaɓen 2020 ba, amma tana da sanata da shugaban ƙasa ya naɗa. Amma sai aka ce UPC za ta iya gabatar da ɗan takara. MRC kuwa ta ƙauracewa zaɓe, kuma ina farin ciki da hakan.
Boycotté. Et nous sommes fiers de ce boycott-là.
Maurice Kamto dai a shafinsa na Facebook ya gargaɗi mahukuntan Kamaru cewa abin da ya faru a zaɓen 2018 bai zai iya faruwa ba a 2025, saboda durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Wannan batun zaɓe ya ɗauki hankalin galibin 'yan Kamaru, har ma ranar 15 ga watan da muke ciki kotun tsarin mulkin Kamaru ta ɗage zaman shari'a na fursunoni 23 a 'yan jam'iyyar adawa ta MRC da aka tsere su a 2020 bisa laifin yin zanga-zangar lumana, inda suka kalubalanci mulkin shugaban ƙasa Paul Biya. Barista Emmanuel Sim, lauya kuma mataimakin shugaban jam'iyyar MSA, ya yi ƙarin haske kan tsare mutane.
Il y a 2 ans déjà,
Yau shekaru 2 kenan da muka tambayi gwamnati da ta sako waɗannan mutane wanda kotun sojoji ta yi musu shari'a, bayan kuwa su fararen hula ne kawai sun yi zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin ransu kan yadda ake jagorantar ƙasar. Gwamnatin Kamaru ta ƙi sako mutanen, tana ci gaba da tsare su ba bisa ka'ida ba. Da wannan damar ina gaishe su. Waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su, su 36 aka tsare, amma an gabatar da 23. Abin da ya bamu mamaki, me yasa aka gayyaci mutane 23 alhalin su 36 ne a kotun tsarin mulki?
On appelle ces 23 là et non pas les autres.
Ana dai sa ran.